Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan wannan gida muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da lakanin mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yake ta neman sirrin mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa, to kai amfani da wannan sirri za ka mallake budurwarka insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son ta, amma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa, ko idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗaga wayarsa, ko idan ya mata magana a WhatsApp sai ta ƙi kula shi, ta ƙi sauraron sa. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwarsa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta ya dawo kansa, saboda ra'ayinta ya dawo kansa. To insha Allahu ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallaka ne mai ƙarfi mujarrabi insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Duk namiji saurayi da yake so zai mallake budurwarsa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar, aurenta zai yi, amma ita budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna mar ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗaga kiransa, ko idan ya mata magana ta WhatsApp sai ta ƙi kula shi, ko idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya yi amfani da wannan sirri ta yanda zai mallake budurwarsa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake budurwarka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske. Yauwa, in dai kana da budurwa, budurwarka tana nuna ma ba ta son ka, tana jajja ma aji, to ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai yi amfani da wannan sirri, to da farko mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo itace na lalle. Kamar yadda ka ga an rubuta hatimin nan, kai ma haka za ka rubuta. To za ka ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To za ka saka sunanka a sama, za ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka, Wannan takardar za ka naɗe ta ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n dare nan yayi, to za ka tashi za ka yi alwala, za ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ɗauko wannan layar ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan ka ɗaura ta to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa iza baɗashtum baɗashtum jabbirin." Da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwata ka. Da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka juyo da hankalin ta kaina. Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka karkato da hankalin ta kaina. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To mutum zai yi wuridin wa iza baɗashtum baɗashtum jabbirin kullum 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo fararen kaji manya guda huɗu sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci sai ka ƙona ta. Wallahi duk saurayin da ya yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa za ka ga abin ban mamaki, za ka ga yadda budurwar nan taka za ta so ka sosai. In sha Allah 'yan uwa, bisalam.